To idan za a bar mu mu zo gaban shugaban ƙasa mu tsaya mu faɗi wannan, ba ni buƙatar ni a bani kuɗin mai, ba inda ban sani ba Abuja. Zan iya kai kaina ko ina da ikon Allah, zan iya fitowa, ina da wurin kwana, ba ni buƙatar ko kwabo. So ba ni buƙatar masauki, ba ni buƙatar abinci. Kawai a ce lokaci kaza kawai zan bayyana a gate, in je in tsaya in gama maganganu na. Ba ni buƙatar wata ambulan, ba ni buƙatar ruwan sanyin su, ba ni buƙatar komi. Amma zan je in faɗi waɗannan maganganun, amma zan gabatar da maganganun da zan ce, amma na son sarki kaza a gayyato shi, minista kaza a kawo ta, wani ɗan majalisa kaza a kawo shi, sannan za a ɗibi 'yan sanda, za a je wuri kaza za a tare, sannan duk wanda aka samu da hannun shi a kaza za a hukunta shi. Alamun ce mana wannan, tunda an ce ana neman absolute solution ne. Amma kawai za ku yaudare mu, ku je ku tara mutane a villa, sun ɗauki wai malamai ƙauyawa, wani ya ɗaura rawani kamar kallabin hajiya mai sai da dankali. To shikenan, a kawo Mirinda a bashi mai sanyi, kaga yana tittilawa kamar mayunwaci. A je a basu abinci, shikenan su ce, a ce to shikenan, ana so za ku yi magana ne. Shikenan ne tashi ya ce, to gaskiya saboda Allah, abin da ya sa al'amura suka rikice, da kujerun hajji guda 30 ake aiko mana, amma tun da gwamnatin ka ta tsaya yanzu guda uku ake bamu. To wannan mutu shine rikita al'amari. Eh, shi ne rikita al'amari a ƙasar nan. Wani kuma ya ce ragunan layya wala da 17 ake kawowa, to amma yanzu da ƙyar ake kawo mana guda uku. To duk waɗannan irin al'amura in muka samu aka gyara su, to shi ke. Wallahi haka suke magana jama'a, haka suke magana. Bukatunsu kawai za su je su gabatar, sai su ce wai abin da ya ja matsala kenan. Ku tambayi Namadi Sambo sanda ya zo nan wurinmu a lokacin da zai tsaya takarar gwamna, duk ya kewaye malaman garin nan, ƙarshe aka tara mishi su a can ainihin GRA. Mu ko muka ce a'a, in yana da magana ya zo, muna nan da ofis ɗinmu a Muciya. Ya je tattaro duk shugabannin PDP na jihar Kaduna suka zo. Da suka zo muka ce to mu ga abubuwan da suke damu mu. Na ɗaya, a samarwa da matasa aikin yi, a yi tituna, a yi ruwan famfo, a samar da wutar lantarki, a samar da asibitoci da harkokin ilimi. Iyakacin bukatunmu kenan, kuma ba mu da wata buƙata da muke buƙatar za mu ainihin gabatar tamu ta kanmu. A lokacin me ya faru? Kun san me fara cewa? Sai ce lallai dama an gaya mishi tun kafin ya zo, to lallai ya haɗu da mutane masu manufa, kuma ya yi alkawari. Nan take sai ce yanzu ɗin nan daga gidan wani malami suke. Ya faɗi can wata mararraba can haka. Ya ce ana zama da malamin cewa ya to su dai abin da suke so, kada gwamnati ta kafu a manta da su. Duk azumi a rinka aiko musu da geron kunu, ƙarshen azumi kuma tikitin umara. Idan lokacin hajji da su da jama'a su, a aiko musu kujerun hajji su je su yi wa ƙasa addu'a. Su abin da ya dame su kenan. Sai Hunkuyi, Suleiman Hunkuyi, sai ya ce mishi, to Your Excellency, can you see the difference? Ka ga bambancin? Ya ce to na sha gaya maka. To amma me ya faru? Da gwamnatin ta kafu, ba da mu din aka yi hudda ba, da waɗancan aka yi huddar. So wannan shine matsalar. Saboda haka dan ka zo kana sauraren gidan rediyo a Najeriya, kana bata kanka lokaci ne. Wallahi al'azimi, za su yi ta faɗin abubuwa ne wallahi, amma ƙarya ne. Idan gyaran ake so, an san irin mutanen da za a gayyato, waɗanda za su zo su ba da shawarar yadda za a yi gyaran. To amma yayin da suka ɗauki kowa mayunwaci ne, na kan aka ce za ku je za ku baiwa gwamnati shawara, sai a tafi Mr Biggs, sai a je a siyo muku abinci, saboda mafi yawancin malaman gidadawa ne, wani ma bai taɓa cin Mr Biggs ba.